Da ɗan fim ne, amma yana da business ɗin da yana zuwa Dubai to American. Kar wanda ya gyara mun turanci na, haka nake son sa. Saboda haka in mutum ya kai yana zuwa Dubai to American, to kaga ina ruwansa da ya tsaya a fim. To alhamdulillah, samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Da farko akwai bidiyo da muka yi kwanaki na wata yarinya wadda ake gaya mata Maryam Labari Na, wacce take ta yi wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. To daga baya na ga ta yi wani bidiyo, ko in ce mun ga bidiyon ta wanda take neman afuwa ga al'ummar da ta yi wa maganganu waɗanda ba su dace ba a can baya kenan. To da farko abin da ya sa na zaɓi na yi magana akan bidiyon afuwa ɗin da ta yi, to da farko dai mutum ya laifi ya nemi, ko mutum ya laifi ya nemi yafiya, to wannan cikar kamala ce. Kamar yadda kai tsaye in muka duba cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala yana cewa inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, kuma Allah yana son waɗanda suke tsarkake kansu daga zunubin da suka yi, ko kuma Allah yana son masu tsarki. Ko ka ce masu tsarki ta fuskar tsarkake jikinsu daga datti da sauran da tsarkin zuciya da sauran abu mai kama da wannan. To amma muhallin shahid namu shine Allah na son masu me? Masu tuba. To kaga sai mu ce tuba daga laifin da mutum yi to kamala ce cikakkiya. Bayan wannan, ga su waɗanda aka yi wa laifi ɗin, lallai yafe wanda ya maka ba daidai ba hali ne na manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka masa ba daidai ba, ya yafe maka. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani sai Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka zama mai kaushin hali, ka zama wanda yake sahabbai ba su jin daɗin zama da kai, lam faddu min haulik, to za su watse daga gare ka. Sai Allah ya ce wa Annabi fa'afu anhum, ka dinga musu afuwa kai Annabi sallallahu alaihi wasallama in sun maka ba daidai ba, ma'ana in sun maka laifi kai musu afuwa, ka yafe musu, wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafarar Allah subhanahu wata'ala. To kaga in mun ɗauki wannan ayar, mun ɗauki waccan, lallai yafiya, ko in ce yafiya hali ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi wa waɗanda suke yawan yin yafiya cikin al'amuran da aka yi musu na ba daidai ba, Allah ya musu alƙawari da ina? Da aljanna. Domin Allah subhanahu wata'ala yake cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah sai ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza, Allah ya ce wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ku gaggawar neman aljanna daga ubangijinku, har zuwa dai ƙarshen inda na faɗa. Abinda Allah yake faɗa a nan gurin shine ita aljanna ɗin, waɗanda za su same ta su ne waɗanda a cikin waɗanda za su samu har da wanda suke idan abu ya ba su haushi sai su nuna kamar bai ba su ba, wal afina anin nas. Haka waɗanda za su samu aljanna araha kyauta daga Allah, akwai waɗanda suke al'afina anin nas, masu yafiya ga mutane. To da wannan nake bawa al'ummar musulmai, ko in ce al'ummar Hausawa, haƙuri, kamar yadda yarinyar can ta ba da haƙuri, domin ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi bidiyo lokacin da ta yi wancan maganganun. Saboda haka shi yasa adalci shine lallai in fito in bayyana mutane lallai ta nemi afuwa, kuma ta nemi mutane su yi haƙuri, amma ta nemi mutane su yi haƙuri, kuma lallai cikar kamala ce ku kanku da ta bawa haƙuri ɗin ku haƙura, domin rashin kamala ne mutum ya maka ba daidai ba kuma ya baka haƙuri ka ƙi haƙura. Saboda haka ba za a tursasa ka ba a ce maka dole sai ka haƙura. Amma da farko ina muku magiya. Na farko, ku yafe mata don girman Allah. Na biyu, ku yafe mata domin yafiya hali ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku yafe mata don imanin da kuka yi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai Kiristoci cikin wanda ta yi ba daidai ba, so su ma su sani yafiya hali ne na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, hali ne na Yesu Almasihu. Saboda haka yafiya hali ne na duka annabawa. To saboda haka in ka yafe, annabin da kake bi shi ka kwaikwaya. In ka yafe, lalle ka kamala ka ta cika. Sannan abu na gaba da nake so ne magana, rashin kin yafe mata to lallai zai buɗe wata ƙofa ta musamman. Wace ƙofa zai buɗe? Shine a duk lokacin da mutum ya ba daidai ba sai nemi yafiyarka, to ana son ka yafe masa, domin daga baya in ya zo ya ce to ya ma fasa neman yafiyar, babu yanda za ka yi da shi. To shi yasa kuma sannan za mu kulle wata ƙofa ta yadda Duk lokacin da wani yayi ba daidai ba cikin al'ummar mu ta musulmai, ko cikin yan fim ne ko cikin yan mene, in yayi ba daidai ba muka fito muka masa ca, to lallai kun ga idan muka yi masa ca, in ya nemi yafiya, idan shi ma yana sa rai za mu yafe masa. Amma idan ya zama da cewa idan mutum ya ba daidai ba, in ya fito ya nemi yafiyar mu ba ma yafe masa, to mun buɗe wata ƙofa ta musamman wacce duk lokacin da wani yayi ka to ɓaraye ba daidai ba, abin da zai kaddara ko da mun masa ca, to in ya nemi yafiyar mu ba za mu yafe ba. To saboda haka, dan girman Allah, ina roƙon mutane da su taimaka su wa Allah yarinyar nan a barta haka, tunda dama tana fim ɗin Labari Na, to mu ma mun zo mun karanta mata namu labarin. Saboda haka ta ji namu labarin kamar yadda ita ma ta yi fim ɗin Labari Na. Saboda haka ta jinjina mu, ta ji nauyin mu, ma mun jinjina ta, mun ji nauyin ta. Saboda haka babu wani yanzu magana tsakanin mu da ita. Ta yi mana ba daidai ba, ita ma mun mata. Domin yi mata ba daidai ɗin da muka yi ba kuma mu ba wai laifi muka yi ba, domin Allah subhanahu wata'ala ne ya ce fa man itada alaikum fa atadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Duk wanda ya ƙetare iyaka akan ku, to shi ma ku ƙetare iyaka akan sa. Saboda haka mu da ta yi mana muka yi mata, mu kamala ne abin da muka yi mata. Sannan ita kuma ta zo ta yi kamala ta biyu, shine haƙuri da ta bayar. Kar ka ce wai haƙurin da ta bayar ba har ranta ba ne, wannan bai dame ka ba. Kai dai ka haƙura don girman Allah, ka wuce gurin, domin ba mu da lokacin da kullum za a dinga cece ku ce akan wannan magana. Tunda ta nemi yafiya, ku yafi. Domin akwai ƴan uwanta ƴan fim irin su Rara, irin su waccan da ake ce mata, wace ce take da suna, ku tuna mun sunanta ɗin nan, waccan Rahama Sadau, irin su Rahama Sadau, irin waɗannan dukansu sun yi abubuwan da yake na asha, kuma mutane sun musu ca, amma daga ƙarshe sun nuna mutane cewa ba ma za su nemi yafiyar mutane ba ma, sai suka ƙara yin abin da ya fi na da. To kun ga wannan ashe lallai ta kyauta da ta tuba. Saboda haka in mun duba ƴan uwanta waɗanda suke yin ba daidai ba, a musu magana su ci gaba da iskanci irin wanda ya fi na da, to ita fa ta kyauta. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala mu ma ya yafe mana. Sannan abin da nake so in ɗora kai, dan Allah, game da waɗanda duk lokacin da wani abu ya faru kan ƴan fim, wani ɗan fim yayi ba daidai ba, kawai sai a fara a hau tsine wa ƴan fim. Tsine musu ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Domin a duk lokacin da mutum yake aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, sai kake tsine masa albarka, to in ba gaba yayi, domin ba zai ci. Kuma yan fim ɗin nan su ne suke yin fim. In kai baka kalla, watakila kannanka suna kalla. Domin an kai rintsin da babu yadda za ka yi ka hana al'ummar mu kallon fim a yanzu. To tunda haka ne, ni a shawarata, idan yan fim sun yi laifi ba tsine musu za a yi ba. Wani lokacin mutum ɗaya ne zai yi laifi, amma duka sai a haɗa yan fim gabaki ɗaya tsine musu. Wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka in mutum ya mana laifi cikin yan fim, shi kaɗai za mu yi wa zazzagar ɓera a buta, sauran ba su yi mana komai ba. Kuma sannan in muka ci gaba da tsine musu, idan suka lalace, to wannan lalacewar ita take affecting na environment namu, ma'ana al'ummar mu za su zama su ma sun ɓalɓalce, sun lalace, domin suna kallon su. Yara suna kallon su, manya suna kallon su, musamman mata a cikin gida. Wani ma bai sani ba ya hana kallon fim din a gidansa, amma matarsa bayan ya fita za ta ci gaba da kalla. To kaga kenan idan lalatattu ne ƙarshe suke yin wannan fim din, to an gama samun matsala kenan. Shi yasa duk lokacin da wani ya mana ba daidai ba cikin su, to kai tsaye shi in mun masa iya nasa, sauran bai kamata ana tsine musu ba. Kuma idan ana tsine musu, ana hantarar su, to an buɗe ƙofar da ko da ba daidai ba suka yi, in an gaya musu ba za su ji ba. In an musu wa'azi cewa kaza da suka yi ɗin nan ba daidai ba ne, kawai ba za su ji ba. Saboda me? Za su dinga ganin ana musu kallon yan iska ne, musu kallon mutanen banza da sauransu. Ba ina halatta fim ba ne, a'a, amma lallai yana da kyau a sani su ma mutane ne. In an musu ba daidai ba suna jin haushi, in an hantare su suna jin haushi. Kuma sannan fim bai fitar da su daga musulunci ba, musulmai ne. Yadda kake musulmai, su ma musulmai ne. Saboda haka kadai abin da ya kamata mu la'akari da shi shine, idan mun tashi magana a kansu ko akan wani wanda ya mana laifi, mai masa shi kadai, su kuma sauran ba abin da ya shafe mu da su. Domin san samun mu ne a wayi gari a ce nasihar da ake wa 'yan fim ƙarshe sun ji, sun watsar da fim ɗin ma, sun koma sun kama wata sana'a da tafi wannan. Domin kowa in ya samu jari a cikin su, ai ba tsaya zai yana fim ba, sai an kira shi yayi fim sannan a bashi 10,000, 30,000. In mutum ya kai matsayin da ɗan fim ne amma yana da business ɗin da yana zuwa Dubai to American, kar wanda ya gyara mun turanci na, haka nake son sa. Saboda haka in mutum ya kai yana zuwa Dubai to American, to kaga ina ruwansa da ya tsaya ya fim? Kar wanda ya gyara turanci na, haka nake son, tunda kun gane, kun gane ai. Saboda haka to da wannan nake cewa da Allah jama'a, lallai a sassauta. Kuma sannan duka ƴan uwanmu ne, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya albarkace mu, ya albarkaci iyalanmu, ya albarkaci ƙasarmu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum.